Ta kama salon magana haka yi, shi tsare tsara ta bi
tsani tsara ka tsantsani tsari saboda saniya.
Ta bi tsani.
Tsara ka tsantsani tsari saboda saniya.
Tun kuɗa tun ku cikin tukan rukuɓu to kuɗin tun baye tuɓus.
Tun ba ta hoya da ke da tabo da tabo da tabo da ya tuɓus.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Hausa Ba Dabo Bace. Shirin Hausa Ba Dabo Bace shiri ne wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. Kuma shirin Hausa Ba Dabo Bace shiri ne wanda yake zuwa a dukkanin mako, wato a dukkan ranar Alhamis, da misalin ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 na kowace ranar Alhamis. To yau ma cikin yardar Allah, cikin ikon Allah, Allah ya ara mana rayuwa, ya kuma ara mana lokaci, ya kawo mu wannan lokaci da za mu gabatar da wannan shiri na Hausa Ba Dabo Bace. Kamar kowane mako kuna tare da wanda yakan jagoranci shirin, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, sai kuma abokin aiki wanda muke gabatarwa tare da shi.
Sarauta, wato Abbas Yusha'u Aboki.
Sarauta, barka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
To mun gode Allah.
To a yau ma kamar makonni biyu da suka gabata, a yau ma za a yi gabatar da shirin ne da waɗanda ake musu kirari da iyayen gida, wato mata kenan ko?
Haka.
Akan ce iyayen giji.
Iyayen gidan ne.
A su ai masu su maza akan ce musu kan gida ne ko?
Eh to.
Su kuma mata iyayen gida.
Dukan su ma a iya kiransu iyayen gidan.
Akan musu kirari da in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru.
Haka.
To saboda haka a yau ma da wato iyaye mata za a fafata a cikin shirin. Saboda haka a kasancewar lokaci ya ja, bari mu ainihin gabatar da ainihin bakin da za su fafata a tsakaninsu kafin mu ji mabuɗin kunnuwa dangane da wasu waƙoƙi na zabiyoyi mata da muka ainihin tanaza kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Saboda haka malama ta farko a nan ɓangaren.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Maryam Yusuf na da.
To Maryam Yusuf na Dabo, barka da zuwa. Sai kuma a malama can ɓangaren naku.
Assalamu alaikum, sunana Basira Bello Mashi.
To Basira Bello Mashi, barka da zuwa. A lalle Basira da ƙarfin ki ka shigo. To sai kuma ɗaya malama, ita ma ba bakuwa bace, ta saba su kasancewa.
Assalamu alaikum. Sunana Bilkisu Muhammad Habib Madiku.
To Bilkisu Muhammad Habib, barka da zuwa. To waɗannan su ne waɗanda za a ainihin gabatar da shirin da su, kuma dukkan tambaya idan aka ba da cikakkiyar amsa ma iya cewa ana da ainihin maki 2. Idan kuma aka sami gaza amsa wannan tambayar, to ma iya cewa akwai wato zero kenan, ko kuma in ce alaman ba maki kenan. Idan kuma Allah ya sa an amsa rabin tambayar ne, to ana da maki 1. To a taƙaice, kasancewa yau kamar yadda na ce da mata duka za a fafata a tsakaninsu, bari mu ainihin farjin wannan zabiya tukunna kafin mu ji ɗaya daga cikin zabiyoyin.
Sarkin dare da rana Allah, ta'ala ka taimaki mai taimakon wurin gobe. Yau safiya Juma'a ga Ladiyar Habu ga Ibrahim kiɗa magajin na zango ɗan Fatika. Yau ga mu muna aiki, mu shege ayan mu binne namu. A gaban Malam Adamu dole mu shirya yanmu. Dan shi ne uban gidana na Zariya, na gode mai. Madalla almajiran sarkin Zazzau Malam Aminu ɗan Umaru. Sarkin Zazzau magajin Abubakar Garba. Sarkin Zazzau magajin Umaru ɗan Audu. Jikan iya Alu Alhaji Mamman Aminu, jikan iya Usman Shehu. Dan sama jikan Sambo.
To madalla, a wannan ita ce zabiya Ladi Mai Kuntigi da take birnin Zazzau kenan. Ta kuma waƙe marigayi mai martaba sarkin Zazzau, wato Muhammadu Malam Muhammad Aminu, Wanda wannan faifai an ɗauke shi a ranar wato 3 ga watan 6 shekara ta 1966. Shi ko mai martaba Sarkin Zazzau Malam Muhammad Aminu ya hau karagar sarautar ƙasar Zazzau a shekara ta 1959 zuwa shekara ta 1975. Wato yana kan karagar ma iya cewa sarauta da kimanin shekaru 7 kenan Ladi Mai Kuntigi ta waƙe shi. To a taƙaice kuma a gurguje bari mu je ɗaya ga ainihin zabiyar da yake duk abin na mata ne. To madalla, wannan ita ce Zabiya Rabi Gumel, shi kuma faifan da aka ɗauka ranar 8 ga watan 2 shekara ta 1979, kimanin shekaru 40 kenan yanzu. Ita ce ake kira Zabiya Rabi Gumel. To shirin Hausa Ba Dabo Bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. To bari mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Tambayoyi muke da su daga 1 zuwa goma sha ma iya cewa 18 ba. Saboda haka bari mu fara kamar yadda wadda ta fara gabatarwa Maryam. Tambaya ta nawa za a karanta?
To a bani ta ɗaya.
To tambaya ta ɗaya. Tambaya ta ɗaya tana cewa a kima masu kallo da sauraro bayani a ƙarashin waɗannan karin maganganun, kuma duk tambayoyin suna da alaƙa da musamman a ko mata ne, kamar yadda duka waɗanda za su fafata a cikin shirin mata ne. A ƙarashin karin magana tana cewa wai ɗan kishiya, sai kuma wai dukan akuyar kishiya.
Ɗan kishiya aka ce riƙon mai haƙuri.
To ɗan kishiya riƙon mai haƙuri ko? To dukan akuyar kishiya fa?
Da biyu.
Da biyu, to da kyau a tafa wa Maryam.
Sai a ce irin kana jin haushi.
Kana jin haushi ko? To wannan amsa haka take, eh.
Sai aka ƙare kan suna tafa.
Ana tafa ko? To wannan amsar kan haka take, aka ce wai ɗan kishiya Bahaushe ce a riƙon mai haƙuri, sai kuma wai da biyu Bahaushe ce dukan akuyar kishiya. To bari mu zo wajen Bilki. Bilki, a zaɓi tambaya ta nawa za a karanta?
Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu? To, tambaya ta biyu tana cewa kima masu kallo da sauraro bayani, wai wane kirari ake yi ma ɗan kunne?
Ba ka lilan banza.
To wannan amsa haka take. Akan mishi kirari da ɗan kunne ba kalilan banza. Da kyau a tafa Bilki, ban ji an yi tafi ba ne. Ko ita bace tafin ba ne ɗazu. Eh, wannan amsar haka take, akan masa kirari da ɗan kunne ba kalilan banza. Da kyau a fara da iyako.
Haka.
Da gamo da kasa. To ba mu san dai Bahaushe ya ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare ko?
Ba sai miya ta ƙare.
To bari mu zo a wa take da suna Basira Bello Mashi ba.
Basira?
To a zaɓi tambaya ta nawa za a karanta?
Ta shida.
Tambaya ta shida? Ke kin tsallake tambaya ta abin kenan. To tambaya ta shida tana cewa ki masu kallo da sauraro bayani, wai me yake haɗa mace da ragon kaya in aka ce?
Ragon kaya ɓari kenan, in mace ta yi ɓari sai a ce ragon kaya.
To wato a samu ciki lokacin da bai yi ba na da za a haife shi sai a ce ta yi ɓari ko?
Eh, sai a yi ɓarin shi ba? Mm.
To da kyau a tafa mata. To ana tafa ko? To lallai a lallai tambayoyin namu duk garaɓasa ne ai bagas ne Bahaushe yana cewa.
Gaskiya yau na ji su sauƙi sarauta.
A'a to sarauta.
Bari dai a tafi magani.
Bari dai a tafi a gani ko? Da yake yanzu aka fara.
Mm.
Sun ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga
Tun daga
Tun daga
Laraba ake gane.
Laraba.
Laraba ke ganewa.
Ake gane ta ba.
To
Kaga wannan su tasu tun daga Asabar aka fara gane ta.
tun da aka Asabar aka fara ganewa. Dan na ga baka ɗora su a hanya.
A za a ɗora su ai.
Za a ɗora ko?
Za a ɗora su.
To shikenan.
Kar ka ji kunya yau.
Yanzu ai yau yanzu aka fara. Sannan lambar mu da ake tura mana saƙo musamman a group ɗinmu na WhatsApp ita ce 081 33332289, 08133332289, wato 08133332289 a harshen Nasara kenan. Ita ce lambar mu ta group ɗin a WhatsApp na Hausa Ba Dabo Bace, wanda idan mun gama duk mukan sa tambayoyin a shafin wannan na Hausa Ba Dabo Bace na group ɗin WhatsApp da ma Facebook gabaki ɗaya. To bari mu zo ɓangaren wurin Maryam ce ko?
Ita ce.
To Maryam, a zaɓi tambaya ta nawa za a karanta?
A bani ta huɗu.
To tambaya ta huɗu? Tambaya ta huɗu, a tambaya ta huɗu kika ce ko?
Eh.
Tana cewa kima masu kallo da sauraro bayani a tatsuniyar kacici kacici, wai me ake nufi mace da ciki ba ta magana amma wai ɗan da ke cikin yana magana? Ita ma wannan waiwaye ce.
Mai sauƙi kuma.
Wai mace ce da ciki ba ta magana amma ɗan da ke cikin yana magana.
Wai ɗaki da mutum a cikin ɗaki.
To wannan amsa haka take a lalle dole Maryam ta ce yau bagaza aka samu a tafa mata.
Eh,
Eh, a riƙa yana tafi.
Da alama yau sarauta.
To zarauta.
Sarauta yau baka ji.
Yau baka ɗora akan hanya ba ko?
Ai sun kakare za a ɗora su a hanya.
To lalle kan.
Eh.
To a bari mu zo gurin Bilki ko? To Bilki, tambaya ta nawa za a karanta? Lalle idan Bahaushe ce a tatsuniyar kacici kacici wai mace ce da ciki ba ta magana amma wai ɗan da ke ciki yana magana, to yana nufin wai ɗaki da ainihin wato mutum a ciki. Kaga dai shi ɗakin ba zai magana ba amma wanda ke cikin ɗakin yana magana.
To shi ɗakin shine a matsayin mace mai ciki.
To wannan yawwa yawwa eh, shi ne a matsayin ɗan.
Shi kuma na ciki shine ɗan da yake ciki. Haka.
Eh, tunda ai dama ai ɗaki yana ƙunshe da ainihin mutum ne a ciki ko?
Ƙwarai.
Gaskiya.
To bari mu zo Bilki, tambaya ta nawa za a karanta?
A ban ta biyar.
Tambaya ta biyar? To tambaya ta biyar tana cewa ki masu kallo da sauraro bayani ƙarashin waɗannan karin maganganun. Wai idan Bahaushe ce mai zani ɗaya sai kuma wai ga bikin zuwa ko a ce ga bikin ci. Bari mu fara da mai zani ɗaya, me ƙarashin karin maganar?
Ba ta ba da aro.
To ba ta ba da aro, domin kan in ta ba da aro to da me za ta zauna? To sai kuma wai ga bikin ci ko a ce ga bikin zuwa.
Babu zanin ɗaurawa.
Amma ba zanin daura ko? A'a, da kyau fa Bilki. A tafa mata.
Ai da gaske suke yi.
Da gaske suke yi. Wani amsar haka take a tatsuniyar kacici kacici idan aka ce wai a mai zani ɗaya, ko kuma in ce a karin magana idan Bahaushe ce mai zani ɗaya a ƙarashin akan ƙarashe da ba ta bayar da aro. Sai kuma Bahaushe ce wai ga bikin ci, musamman ma mata suka ce amma ba zanin ɗaura, ko kuma ga bikin zuwa a ce ba zanin ɗaura. To wannan amsa haka take. Bilkisu, a dai daure a riƙa tafawa saboda a ji ƙarfin ba da amsan ba, tunda na ga dai ai abin ya fara tafiya yadda ya kamata. To bari mu zo wurin Bilki ce ko abin nan Basira.
Basira ce.
To, a bani ta tara.
Tambaya ta tara?
Mm.
To tambaya ta tara tana cewa a kima masu kallo da sauraro bayani ƙarashin waɗannan karin maganganun. Bahaushe yakan ce wai duk daɗin guda, sai kuma wai Bahaushe ce wai ba kullum ake yin guda ba. Wai in Bahaushe ce duk daɗin guda, me ƙarashin?
Duk daɗin guɗa ba a ma asara ita.
Ba a rangada mu asara ko?
Eh.
To ba kullum kuma ake yin guda ba. In ji wa?
In ji matar ɓarawo.
To da kyau, a'a lalle a tafa mata. Wannan amsa haka take a Bahaushe lalle kan ya ce duk daɗin guda, a Bahaushe ya ce wai ba a rangadawa asara, sai kuma wai ba kullum ake yin guda ba, in ji matar ɓarawo. Ka san guda in aka yi ta ai an samu dace, wato an yi murna da wani abu da ya faru da sauransu ba.
An dace. Haka.
To saboda haka lambar dai tamu ta WhatsApp ita ce 08133332289, 0813322 sai 89, wato 081 33332289. Ita ce ta group ɗinmu na WhatsApp na Hausa a Ba Dabo Bace kenan. Kuma a yau ana fafatawa ne tsakanin musamman dukkan su membobi ne a shafukanmu na Hausa Ba Dabo Bace na group ɗin karin magana da kuma Hausa Ba Dabo Bace wanda suke kan yanar gizo Facebook da ma WhatsApp gabaki ɗaya. Musamman makon da ya gabata, ko in ce makonni biyu da suka gabata, mun zauna da irin su Maman Khalifa daga Rigasa da su Balaraba Mai Kemis sai kuma Zainab Isa kai ta ko?
Haka.
To a wannan karin mako mun ana fafatawa ne da ma iya cewa Maryam Yusuf na Dabo sai kuma a Bilkisu Muhammad Habib sai kuma a Basira Bello Mashi, su ne suke fafata a tsakanin nasu. Kuma a tafiya ne ta fara nisa, Kowa aka karanta ma tambaya yana bigewa, domin tambayoyin namu duka suna da alaƙa da su kansu matan, kuma tambayoyi ne waɗanda suke masu sauƙin gaske wanda Bahaushe kan ci a bagas ko kuma in ce garaɓasa.
Wanda a cikin sauƙaƙan ma sai da aka zaɓo sauƙaƙan.
Sai da aka zaɓo sauƙaƙa ba?
Sannan aka haka.
To saboda haka bari mu zo wa wajen wa za mu zo kenan, wajen Maryam ko?
Maryam. Mm.
To Maryam, a zaɓi tambaya ta nawa za a karanta?
A bani ta bakwai.
Tambaya ta bakwai? To tambaya ta bakwai tana cewa a kima masu kallo da sauraro bayani, wai idan mace ta ce duhun ciki ne ya haɗa mu da wance, me take nufi?
Tana nufin mahaifiyarsu ɗaya amma uba kowa da nashi, ma'ana ciki ɗaya suka fito.
Eh, to, wato mahaifiyarsu ɗaya amma uba kowa da nasa. To wannan amsa haka take, a tafa ma a Maryam.
Maryam.
Eh, lalle kan. Saboda haka idan har mace idan ta ce duhun ciki ne ta haɗa mu da wance, to tana nufin mahaifiyarsu ɗaya amma a uba aka ce kowa da ainihin
Mutanen Maryam.
Nashi.
nasa kenan. Mahaifiyar ta yi aure ba ɗaya ba kenan ko?
To mahaifiyar ta taso. Mm.
To saboda haka wannan amsar haka take, duhun ciki ne ya haɗa mu da wacce in mace ta ce ba. To bari mu zo wajen Bilki. Bilki, a zaɓi tambaya ta nawa za a karanta?
A ban ta 11.
Tambaya ta 11? To tambaya ta 11 tana cewa kima masu kallo da sauraro bayani, wannan kalmar me take nufi? Zunguru. Idan Bahaushe ce zunguru, me kalmar zunguru take nufi?
Shantu kenan.
To kin je kusa, saura kaɗan.
Abin da mata suke lalle da shi ko?
To yana kama kenan da me?
Shantu.
Abin da mata ke lalle da shi?
Mm.
To a tafa ma Bilki, wani abin zaka take. Eh lalle zunguru abin da mata suke musamman tsofaffi matan mu ko kuma in ce iyaye kakanni na da ko?
Eh, suke lalle da shi.
Wanda sukan zura hannu ba?
Sukan zura hannu ba?
Mm. Abin da ta manta bata ce ba kenan.
Hannun ɗin. Mm.
Eh, suke zura hannu a ciki ba?
Mm.
To yana kama da shantu. Eh lalle wannan shine zunguru, kuma shi yana da baki ɗaya ne ko?
Ta ɗan duma ne, baki ɗaya ne.
Baki ɗaya ne kamar
Ɗaya daga cikin 'ya'yan duma.
Mm.
shantu.
To haka amsa take Bilki. Bari mu zo wajen Basira Bello Mashi. Basira, a zaɓi tambaya ta nawa za a karanta?
A bani na kusa da nata, na 12 kenan.
Tambaya ta 12?
Mm.
Cewa take yi kima masu kallo da sauraro bayani akan sunan mace wacce in kika juya sunanta zai baki sunan wata macen, kuma suna ne na gaskiya daga cikin sunan mata. Wacce mace ce wannan?
Akwai Nafisa.
To in aka juya sunan,
In aka juya Nafisa zai ba da Safina.
to da kyau, a tafa mu abin Basira.
Mm. Basira.
Wannan amsa haka take. Lallai sunan Nafisa in aka juya zai ba da Safina, ko Safina in aka juya za ta ba da Nafisa.
Ba da Nafisa.
Wannan amsar haka take. Tambayoyi nawa aka amsa mana?
Amsa ta guda tara.
To tambayoyi tara aka amsa mana. Ina ganin kafin mu ɗora ko in ce mu ci gaba, za mu je wajen Husna mu anshi faifan da ke kan inji, musamman waƙar da ta shafi mata. To ga alama ina ganin Husna ba ta shirya ba ko in ce ba ta kusa. Bari mu ainihin ɗora kafin ta ainihin dawo. Ko da yake gashi nan ga alama ta dawo, bari mu ainihin amshi faifan da ke kan inji. Idan mun dawo da an cire dangin goro ne yana buƙatan ban iska ko sai da yayyafin ruwa. Saboda haka Husna, bari mu zo gare ki.
Ba mata. Kama mini in kama mu ji daidai wani alheri sai da mata yake shigowa a ji daɗi. Allah shi ke iko kun ga mata ma ya ba su. Allah shi ke daraja kun ga mata ma ya ba su. Ilimi ya ba mata gida maza ne aka ba inti, amma ba su kai su ashe mata.
Barkanmu da dawowa da wannan waƙa ta mata daga Jamhuriyar Nijar. Shirin Hausa Ba Dabo Bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye, wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio, kuma shiri ne da yake kasancewa akan tsari na kacici kacici, a inda a yau ake fafatawa tsakanin Maryam Yusuf na Dabo da kuma Bilkisu Muhammad Habib, sai Basira Bello Mashi. Kamar yadda muka cire waɗannan waƙoƙi, waƙoƙi ne ko in ce waƙa ce wadda ta ƙunshi mata, saboda haka
Sadaukarwa ga dukkan matan da suke tare da mu haka.
dukan mata ba da sauransu. To saboda haka sarauta, wasu ka mana fatan alkhairi kafin mu ainihin ɗora a gurguje.
To akwai mai Arsenal wato Nasir Kasim, sai Awal A. Garo, Muhammad Dalib Kajuru, Magaji Magaga, Khalil M. Sani Rigasa, Kabir Abubakar Sheshe, Ismail Haruna Ra'is, sai Maman Anas Idris, akwai Zahraddin Hamza Tudun Iya, Comrade Muhammad Idris, Hassan Aliyu Kujama, sai It's Ibrahim Harun, sai Hajara Idris, akwai Suleiman Shamsuddin Badiko da kuma Abdulmumin Ilyasu Kajuru.
To muna godiya sosai, musamman ɓangaren shafinmu na WhatsApp irin su Zainab Isa Kaita da irin su Muhammad Dalib Kajuru, sai kuma a Farida daga Mando, sannan akwai Aisha daga Hayin Ɗanmani, sai Babawu Adamu Babawu da ke Abuja, sai kuma a Maman Kalifar Gasa, akwai a Fatima daga jihar Sokoto, sai kuma a Awal Umar wanda muke mai lakabi da mai gadi, sai kuma a wato Muhammad Dalib dai yana ta ƙoƙari. To muna godiya sosai da yadda ake ta ƙoƙari. Ibrahim Adamu daga jihar Gombe, kai ma muna godiya. Hajara daga Kawo, ke ma muna miki fatan alkhairi. Sannan kuma a waɗanda suke tare da mu a yanzu haka a musamman shafukanmu na Facebook da karin magana na Hausa Ba Dabo Bace, waɗanda suke kan yanar Facebook da kuma karin magana, duk jinjina da fatan alkhairi a gare ku.
Sannan Sanusi,
Kabir Abubakar Sheshi daga jihar Kano, shugaban ƙungiyar Rahama Zumunta, wato Rahama Talabijin da Rediyo kenan, muna ma jinjina da fatan alkhairi.
nan shi ma Sanusi Aminu Ƙetare wato babban admin, shi ma muna miƙa fatan alkhairi gare shi.
Muna mai jinjina ta musamman ba.
Sannan muna taya ɗaya daga cikin membobin namu wato Salaha Yakub Adam akan samun ƙaruwa na haihuwa da ta yi ranar Laraba da ta gabata.
To
To muna fata Allah ya ƙara lafiya ya kuma albarkaci abin da aka samu.
amin amin. Eh, Sala haka ai ta daɗe ana tare da mu sosai da sauransu ba.
Haka.
To muna fatan Allah ya raya abin da aka samu.
Amin.
To ba kafin mu ɗora, bari mu ɗan ji, da yake kamar yadda muka ce yau shirin a dukka na mata ne kuma da mata ake fafata. To bari mu ji waɗannan ɗalibai 'yan makaranta ko kuma in ce daga GCC Zaria masu kiɗan shantu, in mun dawo ko kuma in ce sai mu koma cikin shirin ka'in da na'in ba.
To bismillah, to bismillah. To bismillah, to bismillah. To bismillah ni zan fara. To bismillah ni zan fara. Yara ku karfa ni kan tuni ko gungar zaya waƙa. Ayaraye, aye, yaraye, iye GCC. Da mu yan GC na hero ba za mu ɗau tasa ba, ba za mu ɗau daro ba, sai dai shure ko langa duk mai fushi ya face mai bakin ciki ya yi hauka.
Sharakam, sharkam, ay yare, ay yare, ay yare, na na ye, ay yare, ay yare, in ka ga mai gida, in ka ga mai gida, in ka ga mai gida a gindin murhu, sauran tuwo ne bai ishe ki ba.
To madalla, Hausa ba dabo bace ake kallo da sauraro yanzu haka kai tsaye wanda yake zuwa muku daga kafar DITV tare da Alheri Radio. To mata masu kiɗan shantu daga ainihin wato GCC, wato kwalejin kasuwanci ta ma iya cewa gwamnati ta gwamnati, musamman tun ana Kaduna da Katsina a haɗe kenan.
Haka, Government Commercial College Zaria ba?
To Zaria kenan ba?
Haka.
To jinjina ta musamman a gare ku, kuma shirin za mu ainihin ɗora ko in ce zai ci gaba. Saboda haka wa za a karanta mai yanzu?
Maryam.
Maryam, to
Kuma zuwa yanzu tambayoyin da suka rage su ne ta uku, ta takwas, ta 10, ta 13 zuwa ta 18.
Tambaya ta nawa za a karanta miki, Maryam?
A bani ta 10.
Tambaya ta 10? To tambaya ta 10 tana cewa a kima masu kallo da sauraro bayani. Wai me Bahaushe ke kira da bulugari sai kuma alƙalin tuwo? Maryam.
Bulugari shine maburgin miya.
Maburgin miya ko?
Mm.
To da kyau, a tafa ma a Maryam kafin ta ƙara shi.
Maryam.
To alƙalin tuwo ba?
Alƙalin tuwo shine mara ko?
Wato ita ce mara ko?
Mm.
To da kyau, a tafa, a ƙara tafa mata idan na musamman. Wannan amsar haka take, bulugari shine maburgin miya a wanda ake kaɗa miya ko nono da shi ko?
Mm.
Sai kuma alƙalin tuwo akan ce mara ko wani ɗan itace da ake kankare jikin muciya ko kuma bakin tukunya da shi. To bari mu zo wajen Bilki ko? Bilki?
A'a.
To.
Ya dai?
A zaɓi tambaya ta nawa za a karanta, Bilki?
A bani ta 17.
Ta 17.
Tambaya ta 17?
Mm.
To, tambaya ta 17 tana cewa ki masu kallo da sauraro bayani, wai a zaurancen likitoci idan suka ce musamman aka kai mace asibiti sai suka ce a kai ta ɗakin duhu, wai ina za a kai ta?
Ɗakin haihuwa kenan.
Ɗakin haihuwa ko? Ta taba musu. A tafa ma Bilki, wannan amsar haka take. Eh, lallai ɗakin haihuwa shi suke kira da ɗakin duhu musamman likitoci ba. To Basira, a ga mu gare ki tambaya ta nawa?
To da na nawa da na nawa ya rage?
Ta uku, ta takwas, ta 13 zuwa ta 16 sai kuma ta 18.
Ta uku, ta shida.
A'a, ta uku, ta takwas, ta 13 zuwa 16 sai kuma ta 18.
Mm. A ban ta 18 ɗin.
Tambaya ta 18? To tambaya ta 18 tana cewa a kima masu kallo da sauraro bayani, wai wacce mace ce Bahaushe ke kira da juya sai kuma wai ƙunƙuma?
Juya ita ce wadda ba ta haihuwa.
To da kyau, eh, a tafa mata. To ƙunƙuma fa?
Kuma
Eh, ita ma wannan ai duk bagas ce tambayar.
Ai mai sauƙi ce.
Mai sauƙi ce.
ai
To,
sarauta ne ya samu.
to sarauta ta samu ta ido ta ce, eh, yaro ya ga kara?
Na yi shiru. Mm.
To, lalle dai kan tabbas juya ita ce wacce ba ta haihuwa. A tafa mata, an bata a bata baki ɗaya.
Waɗanda kai
Akwai sauran lokaci ai.
Oh, da sauran lokaci?
sarauta.
Akwai.
To.
Hadari.
Ruwa dai.
Hadari ruwa ake, ruwa ake yi.
Mm. To.